Labari da ɗumi-ɗuminsa, gaskiya ta bayyana a kan batun ƙara farashin man fetur zuwa 700. An bayyana gaskiyar zance a kan yiwuwar ƙara farashin litar man fetur ɗin zuwa 700. Bayanai sun bayyana a fili a kan gaskiyar zancen ƙarin farashin. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon domin jin cikakken labarin. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto, jaridar Vanguard ta tabbatar da cewa ƙungiyar 'yan kasuwar mai ta ƙasa sun tabbatar da gaskiyar magana a kan batun ƙara farashin litar man fetur zuwa 700. Ƙungiyar 'yan kasuwar man ta IPMAN ta tabbatar da cewa tsadar da dalar Amurka ta yi ba zai jawo farashin mai ya kai har 700 ba. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar man na reshen Kudu maso Yamma, Alhaji Dele Tajudeen, ya ce hasashen da wani ya yi soki burutsu ne kawai, ba zai zama gaskiya ba. Shugaban ƙungiyar ya ƙaryata raɗe-raɗin da yake ta yawo kan cewa farashin mai zai iya tashi, inda ya ƙara da cewa, "Ina so in ankarar da mutane su daina tada hankalinsu a kai. Babu dalilin shiga cikin firgici, muna kan batun, kuma babu wani abu da ke kama da hakan." Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.